Da alama yaƙin Gaza gaba yake da zuwa ƙarshe. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kai ziyarar Amurka domin tattauna game da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Sai dai kuma a daidai ziyarar tashi, manyan masana sun hango rashin jituwa tsakaninsu da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Duk a lokaci guda yakan yaba Netanyahu ɗin hamma da kiransa da gwarzon mayaƙi. Da haka yanzu za mu duba wannan bakar alaƙa tasu ciki da bai domin gano asalin dalilin da yasa suke a sha ruwan tsuntsaye da hankulan al'ummar duniya. Amma kafin nan, ga wasu kanan labaran. Ana kan gudanar da taron ƙungiyar BRICS a ƙasar Brazil. Za mu duba abubuwan da suka tattauna a kai a rana ta farko na taron nasu. Rikicin siyasa ya barke a ƙasar Thailand har ta kai ga tumɓuke Prime Minister ƙasar tare da naɗa wasu na riƙon ƙwarya aƙalla har guda uku a tsakanin kwanaki 3. Kazalika za ku cewa ƙasar Habasha ta kammala gina katafaren dam ɗinta akan kogin Naila, yayin da ƙasar Masar da Sudan suke adawa da wannan dam. Trump har ma cewa yayi akwai yiwuwar ƙasar Masar ta tarwatsa dam ɗin. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kasance shugaban wata ƙasa da ya fi kaiwa Trump ziyara tun bayan dawowarsa kan karagar mulki. Wannan ita ce ziyarar Firaministan ta uku zuwa ƙasar, wanda hakan ke nuna cewa akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin shugabannin biyu. Sai dai abin da ba sani ba shine tun da jimawa a sha ruwan tsuntsaye suke da alaƙar tasu. Yau ka ji suna yabon junansu, gobe kuma ka ji kansu.
I'll never forget.
Ba zan taɓa mantawa ba cewa Bibi Netanyahu ya ci amanar mu a daidai bakin gaba. Wannan ya kasance abu mai munin gaske, abinda Trump ya bayyana a matsayin ficewar Netanyahu daga shirin haɗaka na kashe babban sojan ƙasar Iran Qasim Soleimani a shekarar 2020 kenan. Bayan nasarar da Trump ya a zaɓen shugaban ƙasar na shekarar 2024, mutane da dama sun tsinkaye cewa ba za a samu jituwa ba tsakaninsa da Netanyahu. Amma kuma bayan ziyarun da Netanyahu ya kai Amurka har sau biyu a baya, an ƙara barin mutane cikin duhu game da shin ko matsayinsu guda.
Well, you know how I feel about the Gaza.
Hakika na damu da zirin Gaza, ya kasance wuri mai kyau na gine-gine na zamani, kuma ina tunanin abu ne da za mu sa hannu. Kasancewa Amurka a wurin a matsayin mai juyawa kuma mallakan zirin Gaza abu ne mai kyau.
A peace force like the United States there, controlling and owning the Gaza Strip would be a good thing.
Wannan bakar shawara ta Trump ba a sani ba ko shi kaɗai ya yanke ta ko kuma sai da ya fara sanar da Bibi Netanyahu kafin nan. Amma kuma menene, Netanyahu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin hakan ya yi aiki a zirin.
President has a vision.
Shugaba Trump yana da shawara, ƙasashen duniya na ta martani ga wannan shawara, muna aiki a kai. A baya, Netanyahu ya sha kwasa 'yan kallo da shugabannin Amurka idan ya kai musu ziyara. Kai tsaye ba tare da ɓoye-ɓoye ba yake matse musu lamba su bar shi ya ci karensa babu babbaka a Gabas Tsakiya. Amma kuma take-taken Trump a yanzu sun nuna cewa kamar shi nashi takun yayi daban da na sauran. Kamar yana wurga Netanyahu bayan benci ne lokaci zuwa lokaci. 'Yan sa'o'i kafin a rantsar da Trump, ya gargaɗi Netanyahu da ya rattaba hannu kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Hamas a Gaza, kuma hakan akai. Hakan ma ta faru a Syria. Trump ya gaya Netanyahu gaba da gaba cewa ya shiga taitayinsa ya bar diflomasiya ta aiki. Akan Iran, Trump ya zagi Netanyahu tare da yin Allah wadar da Isra'ila bisa karya dokokin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da shi ya gabatar aka cimma. Amma kuma duk da haka Netanyahu ya iya samun ƙwarin gwiwar shawo kan Trump domin ya amince masa ya ci gaba da yakinsa a Gaza bayan yarjejeniyar watan Janairu. Sannan ya iya sa shugaban ƙasar Amurka ya amince Isra'ila ta kaddamar da yaƙi kan Iran, wanda shine karo na farko, har ma da shiga yaƙin kai tsaye. Trump ya bayyana Netanyahu a matsayin jarumin mayaƙi kuma yana aiki mai kyau a cewarsa. Sakamakon hakan, tawagar magoya bayan Trump na America First, wato saka America a farko, kawunan su ya rarrabu bisa baiwa Bibi Netanyahu damar janyo kasarsa cikin cakulkulin cakwakiyarsa a Gabas Tsakiya bisa goyon bayan Isra'ila. Duba da cewa yarjejeniyar da suka cimma Iran har yanzu tana nan bakin aiki, wannan ziyara da ya kai za a mai da hankali ne ga baki ɗaya kan Gaza. A yayin da Trump yake sha'awar ganin an dakata da yaƙi a baki ɗaya a zirin, masana da dama sun imanin cewa ko ma za a cimma yarjejeniya a Gaza, Netanyahu sai yayi mai yiwuwa wajen ganin an shawo kan Trump kar da a wannan yarjejeniya ta kasance ta dindindin. To yanzu za mu ci gaba da sanya ido kan wannan ziyara tasu da abubuwan da su tattauna a kai. Idan an kammala, za mu zo mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Brazil, inda za mu duba taron ƙungiyar BRICS. A ranar ta farko na taron nasa da zai ɗauki kwanaki 2 ana yi, sun fara saka manyan matsatsalu a gaban su tukunna. A wata nuna damuwa ta haɗaka, dukkan mambobin ƙungiyar 11 sun nuna damuwarsu game da ci gaban yaƙin Isra'ila a Gaza, har-hare da kai an agaji haɗi da amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi. Ƙasar Brazil ta tabbatar da cewa za ta bi sahun ƙasar Afirka ta Kudu a kotun ICJ, kotun hukunta miyagun laifuka ta Majalisar Ɗinkin Duniya, bisa zargin Isra'ila da aikata laifukan kisan kiyashi a Gaza. An tabbatar da hakan ne dai bayan da ministan harkokin wajen ƙasar Brazil ɗin ya sanar da ɗaukar wannan mataki a wata hira da suka yi da jaridar Al Jazeera a gefen taron na ƙungiyar BRICS. Ku Ruwan nan.
We made a huge effort.
Mun iya ƙoƙarin wajen kira a zo a tattauna, amma kuma a halin da wannan yaƙi yake ciki, mun yanke shawarar bin sahun Afirka ta Kudu a kotun ICJ.
The developments, the last developments of this war made us take the decision to join the South Africa at the ICJ.
Kazalika mambobin ƙungiyar sun yi Allah wadare da hare-haren da aka kai a Iran, suna masu bayyana shi a matsayin kare dokokin ƙasa da ƙasa. Sannan sun nuna damuwarsu game da hare-haren da aka kai kan fararen hula da cibiyar nukiliya a Iran ɗin. Sai dai ga Iran da ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi, hakan bai ishe su ba. Bayan kwashe tsawon kwanaki na tattaunawa, babu wani abin da aka ambata dangane da Amurka da Isra'ila, duk da matsin lamba daga Rasha da China. Babu ɗaya daga cikin shugabannin manyan ƙasashen biyu, Rasha da China, da ya wanke kafa ya tafi Brazil. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya tura Prime Minister sa, yayin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, wanda ke fuskantar lasisin kamu na kotun ICJ a ƙasar Brazil ɗin, ya halarci taron ta yanar gizo.
Изживает себя.
Alaƙar son zuciya tsakanin ƙasashen duniya da ke biyan bukatun waɗanda ke kiran kansa da masu kuɗi, ko in ce attajirai a duniya, ya fara zama tarihi. A taron sun nuna damuwarsu game da haɗaɗɗiyar hanyar karɓar haraji tsakanin ƙasashe, suna masu bayyana shi a matsayin abin da ya dagula al'amuran kasuwanci a duniya, amma duk da hakan ba su ambaci sunan Amurka ba. Ƙasashe irin su India, Brazil da Afirka ta Kudu ba sa son wani abu da zai sake haɗa su da shugaba Trump, musamman ma bayan da ya saka musu rana na cimma yarjejeniya tsakanin su ko kuma su fuskanci haraji mai zafin gaske. A ranar ta biyu na taron nasu, ana sa ran za su mayar da hankali baki ɗaya kan harkokin da ya shafi ƙasashe masu tasowa, wato Global South, da matsatsalu irin su kiwon lafiya, sauyin yanayi da fasahar AI, artificial intelligence. Wasu daga cikin al'ummar duniya sun damu matuƙa game da yadda ƙasashen duniya ba su ce komai dangane da Amurka ko da a ce ta aikata ba daidai ba. Babu abin da suka iya sai dai Allah wadare ba tare da ambata su ba kai tsaye. Kuma hakan take ga Iran, babu abin da take buƙata da ya wuce ɗaukar mataki, ba wai Allah wadare ba. Hakan dai ya samar da tambaya, shin lalle Amurka ta tabbata mai ƙarfin duniya, wato world power kenan? Shin hakan na nufin cewa za ta iya aikata komai ba tare da wani ya tsawatar mata ba a doron duniyan nan? Lokaci ne kaɗai zai iya ba mu amsoshin waɗannan tambayoyi. Yanzu kuma bara mu leƙa ƙasar Thailand, inda wata dambarwar siyasa ke gudana. Wannan ƙasa dai ba baƙuwa bace ga rikice-rikicen siyasa. A tsakanin 'yan shekarun nan ta tsinta kanta a tsakiyar juyin mulki da zanga-zanga. Yanzu kuma ƙasar ta sake faɗa cikin wata sabuwar cakwakiyar ga al'ummar ƙasar, kuma wannan ba kawai abin damuwa bane, ruɗaɗɗen al'amari ne. Ƙasar ta naɗa sabon Prime Minister na riƙon ƙwarya, amma kafin nan ta shaida shugabanni biyu a tsakanin 'yan kwanaki. Ta farko ita ce wannan matar Paetongtarn Shinawatra, ita ce asalin Prime Minister ƙasar, amma yanzu kifin nata ya suɓule ya koma ruwa. Tana yaƙi domin kasancewarta a cikin sha'anin siyasar ƙasar. A ƙasa da shekara guda kacal da zamanta Prime Minister, an dakatar da ita da kasancewa Prime Minister Thailand. Wannan mataki ne da kotun kare kundin tsarin mulkin ƙasar ta ɗauka, ta kuma yi hakan ne a ranar Talata da ta gabata. A ranar Laraba kuma mataimakin Suriya ya maye gurbinta, amma kuma shi ma na iya kwana ɗaya kawai ya aiki. A ranar Alhamis mahukunta suka naɗa wannan sabon Prime Minister na riƙon ƙwarya. An naɗa ministan cikin gida Phumtham a matsayin Prime Minister ƙasar na riƙon ƙwarya. Ya kasance tsohon ministan tsaron Thailand, haka a babban mai ƙarfin faɗa a ji a fagen siyasar ƙasar. Kazalika ya kasance babban na hannun damar mahaifin ita wannan dakatacciyar Prime Minister, wanda shi ma mahaifin nata ya kasance tsohon Prime Minister Thailand. To tambaya anan ita ce, me ya kai ga wannan ɗauki ba daɗi? A zahiri dai wani kiran waya ne guda ya janyo komai, amma kuma asalin tushen rikicin na da alaka da tsohon faɗan kan iyaka da ake tsakanin ƙasar Thailand da Cambodia. A tsakanin shekaru ƙasashen biyu sun yi arangama daban-daban, kamar wanda suka yi a watan Mayun shekarar ta gabata da ya janyo mutuwar sojan ƙasar Cambodia guda, wanda ya sa alaka tsakanin ƙasashen biyu ta wargaje. A watan da ya gabata ita Prime Minister ta yi waya a sirrance da shugaban ƙasar Cambodia Hun Senator, wanda daga bisani ya saki abin da suka tattauna akai a fili. Hakan dai shine makasudin wannan babban zanga-zanga a faɗin ƙasar. Amma shin me laifin ita wannan Prime Minister? A cikin wayar tasu an ji Prime Minister ta Thailand na wa shugaban ƙasar Cambodia barazana da ƙarfin sojinta. Wannan al'amari ya matuƙar baiwa al'ummar ƙasar haushi, wanda ya sa suka yi fushi. Har ta kai ga sun fara kira da ta aje mulki. Duk da cewa ta bayar da haƙuri, amma hakan bai aiki ba, zanga-zangar ta ci gaba. Har ta kai ga an fara fargabar yin juyin mulki a ƙasar, al'amarin da ya sa wata tawaga na 'yan majalisu suka shirya wani ƙudiri. Ƙudirin da ya zargi ita Prime Minister da karya dokokin ƙasar tare da neman tsige ta. Bayan zartar da ƙudirin, suka mika shi babbar kotun kolin ƙasar. A nan Talata ko kotun ta amince tare da dakatar da ita cikin gaggawa.
ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะดิฉัน
Cikin girmamawa na amince da hukuncin da kotu ta yanke, kuma daga yanzu na dakatar da dukkan ayyukana. Ina son bayar da haƙuri ga duk wanda ran shi ya ɓaci sakamakon duk wannan al'amari, amma ina son ƙara tabbatar da cewa duk abin da na yi ne wa ƙasata.
5 วัน
Da haka yanzu tambayar ita ce, shin wannan na nufin cewa ta kare mata kenan? Amsa ita ce a'a, suke da tuwo, suke da nama, suke da uwa a gindin murhu. Siyasar ƙasar kamar sarauta ta koma. Har yanzu ana damawa da ita a fagen siyasar ƙasar. A yanzu haka an kaddamar da bincike a wannan al'amari. Sannan kafin ficewarta ta naɗa kanta a matsayin minista al'adu a sabuwar tawagar gwamnati da aka kirkira ta riƙon ƙwarya. A ranar Juma'a kuma an rantsar da su duka sabbin ministocin har da ita a ciki. Sai dai duk da hakan tambayar ita ce, shin za ta iya jure wannan cakwakiya tare da dawowa matsayinta, musamman ma irin wannan lokaci da tattalin arzikin ƙasar ke fuskantar matsananciyar matsala? Za mu jira mu gani. A gabashin Afirka kuma, ƙasar Habasha ta sanar da kammala katafaren dam ɗinta wanda ya kasance mafi girma a Afirka. Sai dai kuma shi wannan dam ya kasance a tsakiyar musayar kalamai ko kuma in ce rikici tsakanin ƙasar Habasha, Masar da Sudan. A ranar Alhamis, Prime Minister na Habasha Abiy Ahmed ya bayyana cewa dam ɗinsa da suka yi lakani da GERD yanzu ya zama kammalalle, kuma za a buɗe shi ya fara aiki a watan Satumba. An fara aikin gina katafaren dam ɗin ne a shekarar 2011 da aka yi kiyasin cewa zai ci kimanin dala biliyan 4, wanda ke da matuƙar muhimmanci ga hanyoyin samar da wutar lantarki a Habasha. Wannan mataki dai ya ɓata ƙasashen da ke zaune kan kogin na Naila rai, musamman ma ƙasar Masar. Dam ɗin na GERD ya kasance aikin samar da wutar lantarki mafi girma a Afirka da ke zaune kan kogin Naila, wato Nile River. Kogin da ya shiga cikin ƙasashe uku, Masar, Sudan da ita Habasha. Sai dai ta Habasha ta ce tana da 'yancin amfani da duk wani ruwa da ya shigo na cikin ta domin gudanar da ayyukanta, yayin da sauran ƙasashen biyu, Sudan da Masar, suka kira hakan da babbar barazana a gare su. Ga Habasha, dam ɗin ya kasance albarka. Zai iya riƙe ma'aunin ruwa cubic mita biliyan 74, wanda zai iya bayar da megawatt 5,000 na wutar lantarki, wanda ya nunnunka fiye da sau biyu kan wutar lantarkin da Habashan ke amfani da ita a yanzu. Har yanzu da ita ƙasar Habashan na fama da rashin isasshen wutar lantarki kamar da sauran ƙasashen Afirka ke fama da shi, amma kuma wannan dam ɗin zai iya sauya hakan. Sannan yakan iya buɗe ƙofa ga hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ga gwamnatin ta Habasha ta hanyar siyar da wutar lantarkin ga ƙasashen da ke makwabta tare da samun babban tasiri a yankin. Sai dai kuma ga sauran ƙasashen da ke zaune kan kogin na Naila, hakan abin tsoro ne a gare su. Masar ta dogara da wannan kogi matuƙa wajen samun ruwa na ayyukansu na yau da kullum. Tana fargabar cewa gina wannan dam zai rage gudanar ruwa a wannan kogi. Hakan kuma zai shafi harkokin noman su da ruwan sha haɗi da na amfani na yau da kullum. Duk da alƙawarin da Prime Minister na Habasha ya yi ga sauran ƙasashen cewa gina dam ɗin zai amfani kowa, Cairo ta yi mursisi ta rufe idanunta, ta ce ba da ita ba haihuwa da damuna. Masar ta yi watsi da sanarwar ta Abiy Ahmed, tana mai kiran matakin na Habasha a matsayin son zuciya kuma ba za su aminta da shi ba. Haka ƙasar Sudan, wacce ke fama da yaƙin basasa na tsawon shekaru, ita ma ta nuna rashin jin daɗin ta, tana mai cewa harkokin nomanta na iya faɗa cikin haɗari. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi da shugaban ƙasar mulkin sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan sun gana a farkon makon da ya gabata. A ganawar tasa sun sabunta adawa da duk wani aiki na son zuciya a kogin na Naila. Na tsawon shekaru an ɗauki matakai su da dama domin warware wannan rikici, sai dai har yanzu ba a cimma wata matsaya ba, abin da har ya shafi mai jan gashi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A baya bayan nan ya wallafa a shafinsa na sada zumunta Truth Social cewa Amurka a baya ta ɗauki nauyin gina wannan dam ɗin. Ya ƙara da cewa ya tabbatar da zaman lafiya tsakanin Habasha da Masar a lokacin tenuwarsa ta farko, wanda a cewarsa hakan na ɗaya daga cikin dalilan da ya kamata a bashi kyautar wanzar da zaman lafiya a duniya, wato Nobel Peace Prize. Sai dai kafafen yaɗa labarai na Habasha sun yi watsi da wannan ikirari na Trump. Sun ce Trump bai bayar da ko kwandalarsa ba aikin gina wannan dam, sun kuma kira kalaman nasa a matsayin zallar ƙarya. A tunawarsa ta farko an tabbatar da cewa Trump ɗin ya tunkuɗa tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu, amma kuma ba a yi nasara ba, akan bai haifar da ɗa mai ido ba, ba a cimma wata yarjejeniya ba. Daga bisani Trump har ma cewa akwai yiwuwar Masar ta tarwatsa wannan dam ɗin, yayin da Habasha ta yi Allah wadai da kalaman nasa. To yanzu duk da cewa an samu kammala wannan dam, hakan ba yana nufin cewa cakwakiyar ta ƙare ba ne. Za dai mu ci gaba da sanya ido tare da zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Ni ne naku Bash daga Bash TV Hausa. To masu kallon duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bash ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambayi ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan.
Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwansu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai nayi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment. A koda yaushe muna ɓata sa'o'i akan TikTok muna kallon wace waina ce 'yan TikTok ke toyawa bidiyo bayan bidiyo. Amma idan aka zo fannin ilimin addinin Musulunci, ba ku a layi. Da an yi magana ka ce kai ka girma, ba za ka iya shiga cikin kannanka ka ɗauki ilimi ba a Islamiyya. Kar mu manta da cewa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi. Amma a cikin mu kalilan ne ke da lokacin neman shi wannan ilimi. Yau ka ce ayyuka sun maka yawa, gobe ka ce wancan, amma kana da lokacin kallon TikTok. Me zai hana ka ware mintuka 30 kacal na rayuwarka a kullum domin koyon addinin ka? Balantana ma yanzu abubuwa sun zo da sauƙi. Kana cikin gidanka, cikin ɗakin ka, a zaune akan wannan waya da kake kallon TikTok, zaka iya ɗaukar karatu. A wannan fage kuwa Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ta yi zarra. Islamiyya ce ta online da za ta biyo ka har cikin gida domin koyar da kai littattafan addini, kama daga Alkur'ani mai girma, hadisi, fiqh da dai sauransu. Suna da ƙwararrun malamai kuma sun yaɗa ɗalibai da dama a faɗin duniya. Da haka a ko ina kake a faɗin duniya nan zaka iya koyan addinin ka akan wayarka ta hannu. Yanzu wani uzuri kake da shi? Za ku iya tuntuɓa su a wannan number waya da ta bayyana kan screen, ko ku duba ƙasan comment section. Za ku iya kiransu ko tura saƙo na WhatsApp don samun ƙarin bayani. Kar ku manta da suna Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Sai kun zo.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.